Kano akan abin da ya shafi wasu 'yan ɗariƙa da suka da ƙorafi akan ɗan uwa Malam Lawan Triumph, akan cewa suna ganin kamar ya faɗi wata magana game da Annabi sallama wacce suke ganin cewa kuskure ce. Wannan ya samu ɓangare guda biyu, su suna ganin ya faɗi wasu abu, muna ganin bai faɗa ba. To amma alhamdulillah, gwamnan Kano, Allah ya saka masa da alkhairi, an kai masa ƙorafi, ya yi referring wannan ƙorafin zuwa ga wato majalisar shura. To bayan ya kai shi zuwa ga shura, sai ya zanto cewa shura, mun samu labarin ta yi constituting committee, ma'ana ta haifar da wani kwamiti. Kwamitin yana da mutane 11. A ɓangaren su 'yan ɗariƙa an ba Ƙadiriya mutum uku, Tijjaniya mutum uku, Izala an haɗe su a guri ɗaya an ba su mutum uku. Kaga su suna da shida, mu muna da uku. Sannan an sa 'yan ba ruwan mu guda biyu a ciki waɗanda ina tunanin 'yan kasuwa ne. To abin da muke cewa shi Allah abin da ya ce shine a yi adalci. Wannan magana tun daga farkon ta adalci ya kamata a shi sa Allah ce: "Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin, in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima, fala tattabi'u al hawa an ta'dilu, wa in talu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira." Allah ya kira a cikin a tsaida wato adalci, ko a karan kanka ne, ko akan iyayenka, ko akan danginka. Wani gurin Allah ce: "Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti," sai wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Nan ya ce kada kiyayya wasu mutane ta sa ba ku yi musu adalci ba. Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine yafi kusa da wato tsoron Allah. Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci, inna Allah khabirun bima ta'malun, Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Sannan mu kalli hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abu Huraira. Manzala sallallahu alaihi ce: "Ma min amiri asharatin," babu wani da zai jagoranci mutane guda 10, "illa yu'ta bihi yawmal qiyamati maglulan," sai an zo da shi ranar alkiyama a ɗaure a cikin sarƙoƙi. In an kawo shi, to ya fukkuhu adluhu, adalcin da ya shi ne zai kwance shi, au yubiquhu jawru, ko kuma zaluncin sai halakar da shi. To so muke wannan abu tun daga farko, ba ca muka yi Malam yayi laifi ko bai yi laifi ba. Mu a fahimtar mu bai ba, su a fahimtar su yayi. To a nan gurin abin da ake buƙata shine ai adalci, ai adalci, ai abin da ya kamata. Sanin kowa ne mu ahli sunna ba mu da tarihin zagi ko su'ul adab ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma su daga ɓangaren su sun sani akwai wani abu, wani a sharifai, akwai Abdul Inyas, duk sun san wannan case din. Akwai mawaki ma da ya ce ko Annabi ya hana su sun yi. Akwai wanda ma ya tattaki daga wani gari ya zo Kano, ya nan ya tabbatar da cewa Salatul Fati da aka samar da ita ba tafi shekara 200 da wani abu da ta wuce ba, ya ce ta fi abin da manzon Allah sallama ya koyar, wanda wannan reni ne ga Annabi sallama. A cikin su aka samu wanda ya ce da Annabi sallama ɗan ƙaramin bawan Allah. A cikin su aka samu masu yin waƙar Shehu Barhama Allah ne, da masu yin waƙar afwan afwan ya Barhama. Amma mu kowa ya san mu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yi masa ladabi, da ƙoƙarin aiki da sunnarsa. To amma suka je suka kai wannan karatu. Ka'ida shine ai adalci, kuma ko dokar Najeriya muna da wani ka'ida guda biyu na adalci. Na farkon su shine audi alteram partem. Wannan abin da yake nufi, a ba mutum right of fair hearing, a ba mutum damar da za a saurare shi, bayaninsa, ya kawo hujjojinsa, ya kawo dalilansa, sai a evaluating a gani, eh, wannan haka ne ko ba haka ba ne. In haka ne shikenan bai laifi, in ba haka ba ne to shikenan kuma sai hukunci biyo bayan an kai shi gurin hukumar da ta dace. Sannan akwai nemo judice in causa sua, shine ba yadda za a kai kana party ne kai a case kuma ka zama alkali. Ba wanda ya wannan yadda za a yi wannan yayi. To abin da muke so a ce a nan na adalci shine wannan kwamiti da aka yi ba wai su ne za su yanke hukunci ba, a'a, su za su duba karan ne kamar yadda labari ya same mu, ingancinta da rashin ingancinta, da su dai duba ta su san wani shawara za su bayar. To amma to tunda adalci muka ce a yi, to muna son wannan adalcin tun daga farko a fara shi. Nan dai ɓangare guda biyu ne, ga ɓangaren ɗariƙa ko sufaye, ga ɓangaren Ahlus sunna. Haka rigimar take. To don haka a ba su mutum shida, a ba mu mutum shida, wannan shine daidai. Ko dai a ce ga ɓangaren sufaye, ga ɓangaren 'yan izala, ko a ce ga ɓangaren wato 'yan ɗariƙa, ga ɓangaren Ahlus sunna. To amma sai aka yi wani abu wanda mu muke ganin wannan abun babu adalci a ciki.
Sai aka ware ɓangaren sufanci da ɗariƙanci, sai aka raba su gida biyu, aka ce ga Ƙadiriya ga Tijjaniya, kowanne a bashi uku uku. Mu kuma aka haɗe mu, a cikinmu akwai Izalar Jos, akwai Izalar Kaduna, a cikinmu akwai Salafiya. To mu kuma sai aka haɗe mu gaba ɗaya mu kawo guda uku. Kaga adalci sai a ce Izala guda ɗaya ce ga mutum guda uku, Salafiya kuma ga mutum guda uku. Wannan shine adalci. Kuma dama an sa mutane da suke neutral guda biyu, ga su nan 'yan kasuwa. To da haka wannan abin da aka haɗa component ɗin, yadda aka haɗa mutanen cikin shura ɗin, wallahi mu dai ba mu yadda ba ko ba mu aminta ba. Duk da tantance kawai petition za su, gaskiya ba mu aminta ba. A ba wa kowa haƙƙi daidai da daidai don a tabbatar da adalci, kuma don a fara tun daga farko a yi adalci. In aka yi wannan adalcin, shikenan za a zauna lafiya. Wannan korafin ya sa muka rubuta takarda, muka bayar da ita zuwa, ko za mu bayar da ita zuwa ga hukumomin da suka dace, hukumomin da suke da haƙƙi. Za mu ba su don a yi mana wannan adalcin tun a farko, a ba su mutum shida, a ba mu mutum shida. Saboda inda matsalar take yanzu, an zo an yi kikikaka aka ce za a yi ƙuri'a, su already suna da mutum shida, mu kuma uku gare mu, kaga su suka yi rinjaye. To wannan guda biyun ko mu suka mara wa baya dai, su suna da shida, mu muna da biyar, kaga tun daga nan an kayar da mu. Amma an ba su shida cikakku, an ba mu shida cikakku, an sa neutral, sai abubuwan ya fi tafiya daidai. Abin da muke so shine a tsaya a yi adalci. Mun tabbatar in aka yi adalci, Malam Lawan za a tabbatar da cewa ba abin da ya yi na laifi. Saboda me? Saboda su matsalar su, tun da malamin su ya je ya ɓaran ma, aka nemi a zauna da shi ya ƙi yadda, aka zo aka yi wato aka yi muƙabala da shi a ƙarƙashin gwamnati, ya zo ya ce ya janye, daga baya ya ce ya fasa, aka je kotu aka tabbatar masa da laifi. Tun daga nan suke son sai an samu wani ahlu sunna an ce shi ma yayi haka. Shi yasa sai ga sun bi wannan yau, sun bi wannan yau. Tunda akwai zalunci, kace wai abin da Malam Lawan yayi wai yana da alaka da abin da wancan bawan Allah yayi. Ba su da alaka ko ta kusa ko ta nesa. Malam Lawan an kirkiri ƙarya an ɗora Annabi sallama ya kushe. Malam Lawan a ƙarshen jawabinsa ya tabbatar da cewa ita karama, abin da aka danganta ga mutanen kirki shi yake zama karama, amma ba abin da za a iya bawa waɗansu. Kaskanci ne ma, kaskantar da Annabi ne ka ce ma ka kirkiri abu ka ce shi an ba manzon Allah wannan, wanda hadisan nan duka ba su inganta ba. Amma duk wanda yake da ƙaramin ilimi a cikin ilimin hadisi ya san hadisai ne da ba su inganta ba. To da haka mu ji tsoron Allah, kar mu tsaya goyon baya, mu tsaya mu ce lallai ai adalci, domin Allah cewa yi al'adalci, hatta a magana Allah ce ai adalci, wa idza qultum fa'dilu. Kuma annabin Allah, Allah ya kira ya ce masa ya mutane hukunci da adalci. Abin da muke nema shine adalci, kuma a fara tun daga wannan wato kwamiti da aka yi, a dawo da shi mutum 12 da kuma waɗancan wato 'yan neutral guda biyu. Ana son wuturi sai a ƙara guda ɗaya, sai zan mutane 15, an samar da wuturi. Allah ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.